Ganduje ya sa ƙafar wando ɗaya da Abba. Tsakanin Hamisu Breaker da Garzali Miko, wane ne ya yaudari Rakiya Musa? Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sa ƙafar wando ɗaya da Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, inda Gandujen ya fara aikawa Abba saƙonni kala daban-daban. Tun bayan ne da aka yi zaɓen gwamnoni a Kano wanda aka bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Tun daga lokacin aka nemi Ganduje sama ko ƙasa aka rasa, wato ya yi irin abin da Bahaushe yake cewa ɓatan dabo. Wasu suna ganin ɓacewar da Ganduje ya yi tana da alaƙa da faɗuwa zaɓen da suka yi, wasu kuma suna ganin kawai da ya yi tafiya ne domin yin wasu uzurorin gabansa. To bayan dawowar Gandujen ne sai ya fara magana. Abin da kuma Ganduje ya fara faɗa shi ne maganar zaɓen da aka yi a Kano wanda hukumar zaɓe ta ce Abba Gida Gida ne ya ci. Ganduje ya ce wannan zaɓe sunan shi tangal-tangal. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, ana zargin Ganduje da yankar filayen gwamnati ya sayarwa jama'a, inda ya yanki makabartu, kasuwanni har da makarantu yana sayarwa jama'a. To Abba ya ba da shawara ga waɗanda suka sayi waɗannan filaye a hannun Ganduje akan cewa su dakatar da gine-ginen filayen da suke yi har sai gwamnatinsa ta shigo ta duba lamarin. Nan da nan Ganduje ya fito ya mayar da martani akan wannan magana ta Abba Gida Gida, inda ya ce har yanzu shine gwamna ba Abba ba. Don haka Gandujen ya gaya wa Abba cewa ya tsaya a matsayinsa, ya bari a rantsar da shi a matsayin gwamna kafin ya fara ba da umarni. Sai dai mutanen Abba Gida Gida sun fito sun mayar da Ganduje martani akan cewa dama Abban ba umarni ya bayar ba, shawara ce. Ita kuma shawara dama idan mutum ya ga dama ne ya ɗauka, in kuma bai ga dama ba ya barta. To shi dai Abba bai ma saurari Ganduje ba akan wacce magana da ya yi, domin ko ya ci gaba da bayar da shawarwarinsa a matsayinsa na gwamna mai jiran gado, inda ya shawarci bankuna akan cewa duk wanda ya ci gaba da bawa gwamnatin Ganduje bashi a cikin waɗannan kwanakin, to ko da bayan an rantsar da shi ba zai biya waɗannan basussuka ba. Domin ko a yanzu ma akwai tarin basussuka da gwamnatin Ganduje ta ranto, kuma gwamnatin Abba da za ta hau mulki ita ce za ta biya basussukan. Don haka Abba ya gargaɗi masu ci gaba da bawa gwamnatin ta Ganduje bashi akan cewa ko su dakatar da bawa gwamnatin ta Ganduje bashi ko kuma idan ya hau ba zai biya basussukan ba. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma za ku ji shin wai akan Hamisu Breaker ne Rakiya Musa take ta share kuka ko kuma akan wane ne? Jarumar Kannywood Rakiya Musa ta janyo wani cece-kuce inda aka ganta tana ta share kuka tamkar wadda aka yi wa mutuwa, sai dai ita kukan nata akan soyayya ne. Rakiya Musa dai ta share wannan kuka ne a cikin shirin da Hadiza Gabon take gabatarwa, wanda take gayyato jarumai da mawaƙa da 'yan siyasa da dai sauransu. Sai dai a cikin shirin Rakiya Musa bata bayyana akan wane ne take wannan kuka ba, amma dai koma wane ne ba ƙaramin karya mata zuciya yayi ba, saboda ta yi kuka, ta yi kuka tamkar ranta zai fita, kawai saboda ta tuna da wahalar da ta sha akan soyayyar.
Na san ni ya mace ce, in dai da rai da lafiya wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali, ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki?
Har in mutu ba zan warke ba. Kawai ina ji cewar zan iya rayuwa da shi a kowane hali. A ce yau baya da kafa, baya da hannu, baya da aikin yi, baya da abinci, baya da wurin zama, cikin titi yake, zan je in zauna.
Kai kana ina bawan Allah? Wannan abin kuma ka bashi? Ana son ka, ana tunani ko da baka da kafa baka da hannu, ka san waye kai.
No, ni da akwai uzurin da nake mishi.
Uzuri?
Ya. Kaman yanzu kina cikin ma'aikata, kin fara aiki. Da kika fara aiki a wannan lokacin wanda kuke tare za ku ci gaba da yin abubuwa comme d'habitude et comme avant. Mais daga lokacin da matsayinki ya canza daga na farko jara aka kika samu
Samu ɗaukaka. Yeah.
Daga wannan lokacin rayuwa tana juyawa.
Tana canzawa.
Tana canzawa, ya dan adam yana canzawa. Tashin farko da muka tashi da ni da shi, tout allait bien, komai daidai, yana jin magana na, ina jin maganansa. Et puis daga baya kawai in mishi magana ma ina shakku, parce que il est devenu quelqu'un d'autre qui n'est pas la wanda na sani, voilà. Donc il a beaucoup changé.
Menene shawaran da zaki iya bashi?
Shawaran da zan bashi shine kar ya manta baya.
To kamar yadda kuka ji, Rakiya Musa tana ƙorafi akan cewa saurayin nata a farko suna komai daidai, yana girmama ta, tana girmama shi. Amma lokacin da ya samu ɗaukaka sai ya kasance tana tsoron yi masa magana ko kuma ma ba ta samun damar yi masa magana. To tun lokacin da waɗannan maganganu suka fita, sai mutane suka fara tunanin to shin akan wane ne Rakiya Musa take wannan magana? Wasu suka ce akan Garzali Miko take magana, wasu kuma suka ce a'a, akan Hamisu Breaker ne. To kamar dai yadda kuka sani, Hamisu Breaker da Garzali Miko dukkansu suna hawa bidiyon waƙa da wannan baiwar Allah, wato Rakiya Musa. Amma kuma Garzali Miko ya fi Hamisu Breaker yawan yin bidiyo da ita, kamar yadda shi kuma Hamisu Breaker ya fi yin bidiyo da Momee Gombe. Don haka wasu suke tunanin akan Garzali Miko take wannan magana saboda ta fi yin ayyuka da shi. Sai dai kuma hasashen ya fi tafiya akan Hamisu Breaker, saboda wasu manyan shafukan sada zumunta ma sun tafi akan cewa da Hamisu Breaker take. Akwai babban shafin sadarwa ma na Instagram na Mufida Rashid, wanda tace ta yi bincike kuma ta gano akan Hamisu Breaker ne Rakiya Musa take wannan magana. Abin da kuma ya ƙara nuna cewa akan Hamisu Breaker Rakiya take wannan magana shine wannan wallafar da kuke gani wadda Sunusi Oscar 442 yayi akan shafinsa na Instagram. Shi kuma Sunusi Oscar 442 dama kowa ya san cewa shine mai gidan Hamisu Breaker tun da farko. A cikin wallafar Sunusi Oscar tsokana yayi kuma zolaya yayi, inda ya ce, "Dan Allah waye ya san sunan wannan fim ɗin?" Kuma Oscar ya yi wannan tambayar ne a lokacin da ya ɗauko hoton Rakiya Musa da Hadiza Gabon a cikin shirin da suke gabatarwa. To a ƙasan wallafar kuma kamar yadda kuke gani sai Teemah Makamashi ta yi magana inda ta ce sunan fim ɗin nan Breaker Season 1. Haka dai manyan shafukan sadarwa suka ta wallafe-wallafe waɗanda suke tabbatar da cewa Rakiya Musa akan Hamisu Breaker take wannan magana ba akan wani mutum daban ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka.
Sannan a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar muna daura da tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.